Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbim, babi na 59. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Kwantawa ta ta rufe jikinta da bargo. Ƙamshin da yake jikin kayansa da ke jikinta yana cika ko'ina a hancinta. Rufe idanuwanta ta bacci na ɗaukata a natse. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Washe gari kasa fitowa ta saboda kunya, sai da Firdaus ta shigo tukuna ta iya samun ƙarfin fitowa. Gashi Falak ta tafi school. Gurin mama ta je ta gaida ita cike da kunya da jin nauyinta. Sai dai maman ko kaɗan bata nuna mata ma ta iya tuna abin da ya faru jiyan ba. Janta kawai ta yi da wani zancen tana saka ta dawowa yadda suka saba abinsu. Fadila ma bata iya fitowa ba, tana ɗaki zuciyarta da jikinta babu daɗi duka. Mama hana Janna ɗin komawa ɗakin da ta suka nufi dining, haka ma Fadila. Fitowa ta yi breakfast suka haɗe a dining ɗin. Zaid ne ya shigo dining ɗin, shi ma yana fuskewa yana gaisawa da su maman a sake. Saboda hana yanayin yi wa kowa nauyi. Yana zama suna ƙoƙarin fara karyawa sai gashi ya sako kai dining ɗin sanye da ash yadi mai tsananin laushi. Fuskarsa sanye da glass ɗin basa da ya masa wani irin kyau. Mamakin glass ɗin fuskarsa a gurin cin abincin mama ta yi, amma ba ta yi magana ba, ita ma ganin kowa ya fuske. Gaida ita yayi a natse kamar yadda ya saba yana zaunawa. Said ne ya fara masa barka da fitowa kafin Fadila da take kallon kyakkyawar fuskarsa da lips ɗinsa masu laushi. Sauke ajiyar zuciya ta yi tukuna ita ma ta gaida shi a natse. Amsawa ya ba tare da ya kalle ta ba. Kofin tea mai zafi ya ɗauka da Firdaus ta zuba masa tun yana shigowa ya kai bakinsa. Muryar Janna a hankali cikin nutsuwa ta sauka a kunnen duk wanda yake gurin da cewa, "Ina kwana?" Haɗiye tea ɗin nan mai tsananin zafi ya ta maƙoshinsa har sai da ya ɗan yi tari kaɗan ya ɗago idanuwansa ya kalle ta kaɗan. Kana ya amsa a taƙaice ya ci gaba da fara cin breakfast ɗinsa da aka zuba masa. Wanda soyayyar farar doya ce da ta yi laushi da sauce ɗin hanta da ƙoda a haɗe da egg. Sai tea da aka zuba mai da zuma. Breakfast suke yi babu hayaniya babu surutu saboda Falak ba ta nan. Don haka gurin tsit. Shi ne ya fara gamawa ya ɗauki tissue ya goge bakinsa ya miƙe ya bar dining ɗin. Said ma ya bi bayansa. Suna ficewa daga dining ɗin Janna ta haɗiye abin da yake bakinta da ya kasa wucewa ta maƙoshinta tun ɗazu. Ɗaukar tea ta mara zafi sosai ta ƙarasa wutar da shi tana ɗagowa a hankali. Fadila ma toshe mata maƙoshi ta ji doyar wuyanta ta yi. Da haka ta ɗauki juice ta sha da ƙarfi ta wuce ta ajiye cup ɗin ta miƙe ta bar dining ɗin. "Ki nutsi ki ci abinci ki ƙoshi, kin ji Janna? Kar ki ji komai, baki da matsala ko damuwa komai insha Allahu." Kunya da sanyi ne suka rufe ta lokaci guda, ta ɗan saki murmushi mai sanyi tana cewa, "Thank you, mama." Murmushi mama ɗin ta mata tana sake jin ƙaunar Jannat ɗin. A nitse suka ƙarasa breakfast ɗinsu ita da mama. Suna gamawa, duk da ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba, amma ta fara dawowa daidai sosai. Tare da Firdausu suka tattara gurin, Firdausu na bata labarin yadda mutuniyar ta ta tafi school a yau. Murmushi kawai take yi tana taya Firdausu aikin. Dr. Ken jin da asuba ya buga wa Dr. Abraham waya ya sanar da shi matar shi babu lafiya sosai. Da haka a yau dole ne zai koma Germany. Cikin kulawa sosai Dr. Abraham ya yarda da hakan. Daman ya riga da ya siya tiket tun a cikin daren jiya. Don haka ko da ya magana da Abraham kawai shiryawa ya fara jiran lokaci ya kusa. Don ya tattara ya yi airport saboda jirgin yamma ne zai bi. Sayid kuwa aiki mai tsafta ya akan fayil ɗin nan shi da Fahad. An cire takardar ƙarshe ta Ummita da har abada ba zai so hotonta a yadda take shiga duniya ba. Don haka ya ba da umarnin a cire sa. Abu na farko da Said ya fara yi shine kiran Dr. Abraham. Cikin nutsuwa ya ɗauka a hankali, cikin nutsuwa Said ya fara gaida shi. Tare da sanar da shi personal person ɗin Aziz Lumba ne Jannat Zat husband. Da girmamawa Dr. Abraham ya sake gaida shi. A nan Said ya sanar da shi suna buƙatar fayil ɗin Jannazat, saboda nasu likitocin za su duba ta.
Saboda ko ba sa nan ya zamana nasu likitocin za su iya ci gaba da duba ta. Shiru Dr. Abraham ya yi kafin ya ce babu damuwa. Yau zai zo Limba sai ya haɗu da likitocinsu, za su tattauna matsalar tata da likitocin nasu, zai musu handing over na komai. Babu damuwa sai da ya ce ya kashe wayar tare da basa time na zuwan nasa. Suna kashe wayar Abraham ya nemo lambar DZ ya saka kiransa. Dad kwata-kwata baya cikin nutsuwa a yanzu, damuwa ce da tashin hankali ninkin ba ninkin yake cikinsa. Saboda case ɗin Anni ya girmama, babu ta inda suke samun sauƙi a cikinsa. Babban tashin hankalinsu shine yadda Anni ta fara ƙoƙarin tado maganar asirinsu, wanda ita ce aka yi amfani da ita ta samu kanta a halin da take ciki a yanzu. Tana cikin azaba mai girma a prison ɗin da aka rufe ta kafin shari'ar case ɗinta. Da haka fidda ita shine mafita a gare su kafin a shiga kotu. Za ta iya faɗar abin da zai buɗe musu masifar da tafi duk wadda suke ciki a yanzu. Ta ɓangare ɗaya, ga baki ɗaya Aziz Limba ya janye daga jikinsu kwata-kwata. Sai bibiyar Mahir da Salim suke saboda ya saka hannu a lamarin. Dan tsaf zai saka a saki Anni ɗin. Wayar Dr. Abraham ta saka sa sauke numfashi a hankali ya ce, "Fayil ɗin Janna ka tattara suka bar Najeriya ga baki ɗaya da shi. A can ɗin ma idan ka isa ka ƙona su takarda ɗaya bayan ɗaya. Saboda a yanzu shi kaɗai ne zai fita ba mu ƙarasa zamowa matattu ba. Anni barazana ce a yanzu ga wannan sirrin. Da haka fayil ɗin ne zai tabbatar da duk abin da za ta faɗa, don haka ka tabbatar da babu fayil ɗin nan a doron duniya." Mahir da yake tare da Dad girgiza kai yayi a hankali ya buɗe baki ya ce masa, "No Dad, ba na jin fita ƙasar nan da shi shine mafita. Kawai ya kawo su yanzu yanzun nan, a nan cikin Zadin za mu ƙona su komai a rufe case ɗin nan. Tunda already ta riga ta samu zuciyar da take rayuwa da ita, babu amfanin barin fayil ɗin dama." Aminta da hakan Daddy ya, don haka suka ce kawai ya kawo fayil ɗin. Dr. Abraham kashe wayarsa yayi yana yin shiru, saboda shi ma jiya yana son barin Najeriya kwata-kwata. Saboda idan har da gaske maganar Anni za ta iya tona asirin wannan fayil ɗin, to baya jin yana buƙatar ƙara ɗaukar lokaci a ƙasan nan. Don haka Dr. Ken ya kira ya ji yaushe ne tashin jirginsa, ya sanar da shi ƙarfe 4 ne. Time ya duba ya ga akwai time shi ma sosai. Da haka shi ma tiket ya siya ta waya ya fara harhaɗa kayansa. Fayil ɗin ya duba ya ga bai gansa ba. Tsayawa yana ƙoƙarin nutsuwa don dubawa a nutse. Sake fara dubawa ya ga bai gansa ɗin ba again. Fara ya mutsa kayansa ya da ƙarfi yana zubar da kayansa tsab gurin neman fayil ɗin, amma babu. Zufa da ya fara jiƙa sai yana jin kansa na sarawa. Saboda ba ma abu ba ne mai yiwuwa ba ɓatan fayil ɗin nan a gidansa. Saboda tsawon shekaru kamar ransa haka yake kiyaye fayil ɗin nan. Rawa hannuwansa suka fara ya fara ƙoƙarin zaunawa yana ɗaukar wayarsa a rikice. Kana ya fara kiran wayar Mahir Zad. Ɗauka Mahir ɗin yayi yana jin haka kawai natsuwar kawo fayil ɗin domin a rufe komai da hannunsu. "I cannot find the file anywhere." Shi ne abin da Dr. Abraham ya faɗa zufa mai tsananin gaske yana jiƙasa. Mahir da maganar ta daki zuciyarsa cikin ƙarfin hali ya buɗe baki ya ce masa, "Pardon." Miƙewa Dr. Abraham ya yana sake jiƙewa da zufa ya ce masa, "I cannot find the." Bai ƙarasa ba Mahir ya kashe wayar ya miƙe zufa na ɗan tsatsafo masa ya ce, "Dad, fayil ɗin Janna ya ɓata, baya hannun Dr. Abraham, ina buƙatar zuwa na." Zibewar Desert ɗin ne ya saka Mahir haɗiye sauran maganarsa yana nufarsa cikin tsananin tashin hankali yana kiran sunansa. Abraham kuwa fitowa ya da wani irin sauri ya nufi gidan Dr. Ken da yake kusa da nasa. Yana isa knocking ya fara yi cikin ƙoƙarin daidaita kansa, amma hakan na neman gagara. Buɗe ƙofar Ken ya wanda yake shi ma ba cikin kwanciyar hankali ba. Kwata-kwata so yake ya bar ƙasar kawai. Kallonsa Abraham ya take ga rashin kwanciyar hankali da yake tattare da shi. Da haka ya shiga zargi mai girma ya buɗe baki ya ce masa, "Ina fayil ɗin?" Wani irin kallo Ken ɗin ya yi masa cikin tsananin tashin hankali da firgici ya buɗe bakinsa ya ce masa, "Wanne fayil?" "Jannas."
Wasu yawun wahala Ken ya haɗe yana sake kallon Abraham zai yi magana, Abraham ɗin ya katse shi da cewa, "Kana sane da girman haɗarin da yake tattare da fayil ɗin nan amma ka ɗauka ko? Ka manta adadin rayukan da muka salwantar ne a cikinsu? Ni da kai duka doctors ne, mun san tsananin girman laifin abin da muka aikata akan aikinmu. Kare rayuka ne alkawarinmu. Amma nawa muka salwantar don neman zuciyar da muke karɓar kuɗi a kanta? Mutanen nan su ne suka tsayar da mu muka zama abin da muke a yanzu. Da dukiyarsu muka gina kanmu. Kamar yadda suke biya ana kawo zuciyoyin mutane don raya mutum ɗaya a cikinsu. To kar ka manta, za su iya yin komai kan kare sirrin da zai hana family ɗinsu duka zubewa. Idan ka san fayil ɗin nan yana hannunka, kai gaggawar bani mu bar ƙasar nan a tare." Jajir idanuwan Dr. Ken suka yi sosai yana jin kansa cikin masifar da bai san me ya kai sa shigar ta ba. Ji yake kamar ba zai bar ƙasar ba, za a iya kama sa. Da haka bai da lokacin ɓatawa ya buɗe baki ya faɗa wa Dr. Abraham komai tare da kallonsa ya ce masa, "Idan kana son ka tsira da kanka da rayuwarka, ba ma kariya ɗinka ba, ka yi shiru mu tattara mu bar ƙasar nan. Saboda AY Limba ba zai taɓa barin wanda ya raba Ummita da rayuwarta ba." Dr. Abraham wani irin shock ya shiga mai tsananin girman gaske. Hannuwansa da ƙafafuwansa suka haurawa ya silale ƙasa ya faɗi zaune. Dr. Ken shi ma da yake sake shiga damuwa mai tsananin gaske. Nan ya dafe kansa shi ma ya zauna yana dafe goshinsa, kansa na tsananin sara masa. Shiru suke cikin tsananin damuwa tsawon mintuna kafin Abraham ya miƙe yana kallon Tam ya fice daga gidan bai ce komai ba. Kayansa ya haɗa akwati ya fito, shi ma Ken ɗin fitowa ya suka tari mota ba tare da sun jira direbas ɗinsu ba. Dan direban ma bai san fitar su ba, yana cikin ɗakin mai gadi a kwance. Kai tsaye airport suka nufa, kowanne zuciyarsa na wani irin tsallar ganin sun ɗaga daga ƙasar nan baki ɗaya. Jiniyar motocin jami'an tsaro suka fara ji ta ko'ina tana bin su. Ken ne ya juya ya ga motocin kamar su suke bi. Da haka ya kalli Abraham ba tare da kowannensu ya iya cewa komai ba suka fuske. Dr. Ken ne ya ɗan taɓa direban ya ce masa, "Please, we have a plane to catch, can you speed up?" Gudu direban ya ƙara wa motar wanda ta saka jami'an tsaron ƙara gudu tana ƙoƙarin zagaye su. Mai motar cikin mamaki ya rage gudunsa yana ƙoƙarin tsayawa, saboda an riga an zagaye su har da bindigogi ana cewa su fito. Rinsa idanuwa Dr. Abraham ya zufa na jiƙa sa ta ko'ina. Dr. Ken kuwa ƙoƙarin waskewa ya buɗe baki zai yi magana aka saka masa bindiga cikin tsakiyar bakinsa. Wani ƙaton DSS na cewa, "Kana magana zan fasa bakinka zuwa maƙoshinka." Rawa jikin Ken ya ɗauka ya haɗiye maganar tasa, idanuwansa na yin ja. Dr. Abraham kuwa yana fitowa a motar sai hasken flash suka fara gani ta ko'ina ana ɗaukar hotunan su. Da sauri aka shige mota da su ana barin gurin, 'yan midiya da ke biye da jami'an tsaro bin bayan su suka yi da nasu motocin. Saboda dukkanin bayanan komai sun shigo hannunsu. Da haka take babu ɓata lokaci aka fara yaɗa labarin likitoci biyu da aka kama da laifin kashe mutane. Suna cire zuciyoyinsu don siyarwa masu kuɗin da ba a san me suke yi da zuciyoyin ba. Twisting zancensu Sayyid suka yi, saboda ba a son a saka sunan Jannat kai tsaye ba tare da kes ɗin ya isa inda ake son ya kai ɗin ba. Dan da akwai hali ma cire sunanta ga baki ɗaya za a yi. Amma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba saboda ita ce wadda aka yi komai a kanta. Ko da aka iso hedikwata da su Abraham, tuni maganar da suka yi da safen nan a gidan Ken ta iso nan ba tare da sun san ta yaya ba. Don haka 'yan midiya ta ko'ina ɗaukar su suke yi, wasu na jifansu, da ƙyar aka samu aka wuce da su ciki. 'Yan midiya kuwa sai ƙara yaɗawa ake yi ko'ina, kes ɗin yana yaɗa ko'ina. A daidai wannan lokacin Zadis na ƙoƙarin ganin daidaituwar Dad. Sai kawai kwatsam labarin ya bayyanar musu a TV, wanda ya saka Dad ɗin ƙarasa rikicewa ga baki ɗaya fita a hayyacinsa. Hankali tashe suka kwashe sa zuwa asibitin Zadis wanda aka yi gaggawar karɓarsa. Karɓar wayar Mimi Mahir ya kashe saboda baya son ta ga komai. Salim da shi ma kansa ke neman juyewa da abin da ake ta faɗa a labarai da kafofin yaɗa labarai. Kasa fahimtar komai yayi. Da ya ga yana neman rasa hankalinsa shi ma kashe wayoyinsa yayi.
Ammar ma da shi aka taho asibitin. Duk da kan nasa har yanzu da saura, amma ya dawo daidai a yanzu. Don haka shi ma yana samun labarin shi da Mahir. Neman zaucewa da tsananin tashin hankalin da ba damar nunawa suka yi. Ga Dad a kwance rai a hannun Allah, ga Dadi Mahmud baya duniya, ga Anni a hannun hukuma. Idanuwansu sun yi wani irin jajir kamar za su zare.
Ina masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko ka kira 07068558096, shi ne dai a Turanci 070 68 55 80 96.